Da Isra'ila kai kan Iran suka yi wa ƙasar?
Lallai kam dole ya yi masu illa, amma ba illar da ta karya lagonsu, wanda da a ce wannan illa ta karya lagonsu ne, da ina tsammanin yaƙin nan ko kwana 2 ba za a yi ba, za a ci galabar Iran.
Za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan mako. Hakanan muna nan tafi muku da karatun labarin hikayata. To duk waɗannan za su zo muku ne a cikin shirin, amma bari na fara da karanto muku labaran duniya. Al'ummar Iran na dakon jin sunan sabon jagoran addini na ƙasar bayan malamai na majalisar masana wadda alhakin zaɓen sabon jagoran ya rataya a kansu suka ce sun zaɓi sabon jagoran. Akwai raɗe-raɗi masu ƙarfi da ke cewa Mustapha Khamenei, ɗan tsohon jagoran ƙasar Ali Khamenei, wanda aka kashe makon da ya gabata a hare-haren Isra'ila da ta kai, shine zai gaji mahaifin nasa. Ana wa Mustapha kallon mafi soyuwa ga rundunar juyin juya halin Iran wadda ke da matuƙar ƙarfin faɗa a jihar ƙasar. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa duk wanda aka zaɓa a matsayin jagoran addini na ƙasar ba zai daɗe ba, matuƙar bai samu sahalewarsa ba. To Amurka da Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare ta sama kan Iran ɗin a rana ta tara ta rikicin da ya ɓarke tsakanin ƙasashen. Amurka ta gargaɗi fararen hula da su zauna a cikin gida, inda ta zargi Iran da harba makamai masu linzami daga unguwannin fararen hula. A ɓangare ɗaya kuma ita Iran ɗin ta ci gaba da harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kan ƙasashen Larabawa masu makwabtaka da ita. Saudiya ta ce wani makami ya kashe mutum biyu da raunata wasu mutum 12 a yankin Alkharj da ke kudancin birnin Riyadh. Mahukunta sun ce mutanen da aka kashe 'yan asalin ƙasashen Indiya ne da kuma Bangladesh. Alkharj yanki ne da ya ƙunshi wani babban sansanin sojin sama, kuma an yi ta ƙoƙarin kai masa hari a cikin mako ɗaya da ya gabata. To labaran duniyar da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta bayyana cewa ba za ta kai hari kan cibiyoyin man fetur na ƙasar Iran ba. Farashin man fetur da gas sun yi tashin gwauron zabi sanadiyar yaƙin da ya ɓarke. Lokacin da ya zanta da kafar yaɗa labarai ta CNN, sakataren makamashi na Amurka Chris Wright ya yi hasashen cewa farashin mai zai sauko cikin makonni a duniya. A ranar Asabar Isra'ila ta kai hari kan cibiyoyin man a Tehran da kewaye, lamarin da ya tayar da gagarumar gobara. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta kai hari kan cibiyoyin mai a yankin, matuƙar Isra'ila ta ci gaba da kai mata hari kan cibiyoyin manta. 'Yan sanda a birnin New York na ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa wani abin da aka je